Guda biyu ne ga baki ɗayansu.
Nawa, alhamdulillah.
Don Allah ayi hankuri. Yana tambaya.
Malam, kai ka zauna, ya haƙuri.
Eh, bari ba shi da ayi haƙuri. Abu na farko, ina tambaya, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Wannan fasikanci da ake magana wani iri? Wannan kafirci da ake magana wani iri? Amma ƙarƙashin Qur'ani da hadisi.
Shi ke tambayan ka.
Eh, in an samu ina da tafiye shi ne wa mallam ya haƙuri.
To ai kaga kamar suna jinsi ɗaya ko?
Tambaya biyu nake da shi, ɗayan na baka yanzu.
Ha, ni ba.
Ya ka fara amsa wanda ka fahimta, malam. Malam, ka zauna, ya haƙuri. Saboda akwai masu tambayoyin da yawa. Bayanan da malam yayi.
To ina zuwa. Ayi haƙuri, na yafe da ayi man ɗaya. Sibabul muslim fusuqun wa
Yawwa, to alhamdulillah. Shi ke.
Shi ke, ka amsa wanda ka gane, malam.
A yanzu ya mai ta guda ɗaya. Ya mai ta guda ɗaya yanzu.
Eh, yanzu a amsa masa wanda.
To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Inda ka faɗa ne ma haka manzo Allah ya faɗa. Cewa zagin manzo Allah, zagin musulmi fasikanci, ya kansa kafirci, haka manzo Allah ya faɗa.
Akan maka ban fahimta ba.
To ai ka ce.
Abin da yasa nake ban fahimta ba. Yanzu misali, na ga a wani clip ɗinka.
Za ka dawo, za ka shigo da mu ba. Ya a nan ba kai clip ba, ya haƙuri. Shi yasa tun farko muka ce muku ya tsaya kan maudu'i.
Dan Allah malam ayi
Ba za ka buɗe, a'a, babu clip ana, ya haƙuri. Babu clip a nan, babu clip a nan, ya haƙuri. Babu clip, a'a, ya je zauna. Babu clip a nan.
Ya sauka kan sharuɗa.
Ya sauka kan sharuɗa. Kai aka ce ka zo ka zauna kai ma malam.
Baya yi.
Cire shi, cire shi, shi yake kara. Bari malam ya ce.
Malam Husaini, ka zauna, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ka zauna.
Ya rude ne. Ya buɗe.
A zo tambaya ne ya ɗaya kamata ya tsaya wani alƙali ka haɗu sai ya shige wa.
Kuma ya so ne.
Ya a waye wannan? Dan Allah, a.
Yanzu malam ya ansa tambaya ne.
Ya
Bari
waye su wasu.
Ya ɗan abin da shi ya
Na. Fadal Sheikh.
Na'am, ya ce hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa zagi musulmi fasikanci, ya kansa kafirci. Na'am, inda manzo Allah ya faɗa ni ma haka na ji, shikenan, ba wani bayani. An gama a ci, an gama. Tsaya da Allah. An gama a
Ya kamata ina damar.
Ya haƙuri. Ka tashi ma malam, kai aka ce ka abin nan ka masa. Ka tashi ne ka je. Kai ne kai aka ce ka tashi. Ha? Wannan ne ya kare ne.
Malam, ce tambaya.
To ayi su ne.
Malam Mahmud, wannan bawan Allah ya riga daga hannu.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. An riga in aka yi ɗaya za a ɗaya, ya haƙuri, ya haƙuri, ci gaba da aikinka. Ya haƙuri, ci gaba da aikinka, ya haƙuri. Ya haƙuri, ci gaba da aikinka. Ci gaba da aikinka. Na'am. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya isa.
Dan Allah ku shiru, dan Allah ku shiru.
Ya jama'a, insat.
A kai zuciya nisa da Allah.
Dukkaninmu masu hankali ne. Da Allah mu ji tsoron
A kai zuciya nisa dan Allah.
Mu ji tsoron Allah.
Fahimta aka zo.
Da Allah ku saurara.
Akwai zuciya, akai zuciya nisa dan Allah, dan Allah.
Da muka zo yi a nan, mun zo ne mu fitar da gaskiya.
Na'am.
Manzo Allah ya yi muƙabala, amma ba a hayaniya. Mu musulmai masu tarbiyya ne, dan Allah ku saurara. Duniya ce take kallon mu fa yanzu haka. Kada da Allah ku ba ku shawaha mana sunan gari.
Ya haƙuri da Allah.
Daga sassan duniya ake kallon mu yanzu haka. Saboda haka da Allah.
Na'am.
Da Allah ayi haƙuri. Wannan bawan Allah.
Wannan shi zai yi. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. In ka shigo za mu iya cewa me zai shawarin ba a tattauna. Ya haƙuri.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Shi tambaya ya daga hannu.
Ya haƙuri. Bismillah malam.
Magana ya kare.
Malam.
Tambaya ne.
A ka'idan fa in aka mun ɗaya za a masa ɗaya ne. Wa za ka ma tambaya? Yawa, to bismillah. Dan Allah kada a fita akan maudu'i, dan Allah. Ina zuwa ban da ƙara kaɗan. Gashi.
Je ka kan tambayan ka, malam.
Ai haƙuri jama'a. Farko da ma tambaya ne zan yi kawai a gaba guda biyu.
Yi kawai shi.
Tare da cewa mawdu'in an matse su. Amma ya kamata a ce
Malam shi ya takure su.
Ai ya ba mu.
Yi bayanin ka kawai, yi tambayan ka.
Gabar farko da shi Malam Muhammad ya kawo akan cewa meye dalilin da mutum ya san abu kafirci ne kuma ya yadda kafirci ne kuma ya aikata shi.
Tambaya fa ka ce kai, ba bayani ba. Na'am.
Ai shi ne ba ita ce gabar ba. Yanzu ina nassanta matsalar ce dan a cikin da fita maudu'i.
Je ka kan tambayan ka, iya abin da yayi ma wancan kenan. Na'am.
Abin da muka sani, Allah ta'ala ya ce wala yarda li ibadihi kufr.
Na'am.
Allah bai yake bayan su kafirci ba. To ta yaya sabanin ikrahi zai halatta mutum ya kafirci? Wannan shine tambayar.
Na'am.
Sabanin ikrahi ta yaya zai zamanto mutum ya halatta ya kafirci kuma ya zamanto halal da sunan halal?
Na'am, ya isa. Malam.
Wannan shi
In ai In amsa.
Ba shi amsa.
Shi.
Ya da minti 2 na nakadi ne kawai.
Guda biyu ne.
To baka ba mu wancan minti 2.
A ai haƙuri ba.
A wajen nakadi na.
Aha. Tambaya na farko, ka ce Allah madaukakin sarki ya ce wala yarda li ibadihi al-kufur.
Eh, ita ne.
Allah bai yarda wa bayinsa su yi kafirci. Sai ka ce a ina Allah madaukakin sarki ya ce a yi kafirci ba tare da ikrahi ba? Kenan ka yarda ana iya yin kafircin da ikrahi kenan. To alhamdulillah, tunda ka yarda da wannan ayan tabbatacciya ne, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mutum idan ya samu kansa a cikin ikrahi, aka masa tilas tukunna, kai ka yarda da maganganun magabata?
Sosai.
Kuma ka yadda aka fa maka dalili da shi?
Na so ma a wasu ada.
Ya ki ne ai shi yasa nake tambayan ka yanzu, lokacin ka ne. Ka yadda aka fa maka dalili, dan yi haƙuri, ka yadda aka fa maka dalili da maganganun magabata?
Da aka fa mu.
To alhamdulillah.
Kawo shuruɗul ikra.
A taƙaice yanzu, a'a, ni zan yi bayani na.
Shi zai a taƙaice.
Yawa, shi ya yadda da maganganun magabata a kawo masa. Saboda haka tambayan da wannan bawan Allah yake, shi yana so ya fahimta ne. Tambayansa shine, yaya za a yi Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufur, kuma mutum musulmi ya shiga cikin kafirci ba da a ce masa shi kafiri ba ne? Ka duba wannan littafin mai suna Fitnatut Takfir na Imam Nasiruddin Albani.
Ba magabaci ba ne ba, mu'asir ne kwata kwata ko kala.
Dakata mana.
Ba kala.
Dakata, dakata. Cewa kai An yadda, tambaya kai, idan mu'asiri idan ya cire ilimi, ba a yadda da iliminsa ba?
Sahabban Annabi, tabi'a, tabi'u. In yi nakali, in yi nakali mun yadda.
Me nakalin da yayi?
In yi nakalto maganar salaf mun yadda.
To ka jira mana ka ji, ka jira mana ka ji. Yawa, sai ka jira ka ji. Ok, in kana bukatan wannan ma zan karanta maka wannan dawabit din. Idan na karanta maka dawabit kuma zan karanta maka Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, in dai akwai lokaci.
Shuruɗul ikra ne so karanta mu.
A'a, ba shine tambayan da kai ba. Shuruɗu takfiri kace.
A'a, ba shuruɗul takfir ba.
A'a, wannan ba shine tambayan ka ba. In kana son na ikraha din ma, A'a, dakata.
A'a, zan zo.
Tambayan ka na farko, to ka saurara ka ji amsan ka.
A'a.
Kana tambaya ne akan cewa me ya aka yi kafiri dai yi kafirci ba za a gaya masa ba?
A'a, ba shine tambaya ba.
Okay, to me tambayan ka? Faɗi tambayan ka muje.
Tambaya ta ta farko.
Ku saurara, ku saurara. Aha.
Tambaya ta ta farko. A ina Allah da manzansa ko magabata suka halatta wa mutum ya kafirci bayan ya san kafirci?
Shine na kawo maka aya.
Sabanin ikrahi. In ka ce ikrahi ne.
Dan tsaya.
Ne shuruɗul ikra?
Dan tsaya.
Zan zo kan zuwa zai tafi. Zan zo kan su ne.
Tambayan da kai, sai da na gaya maka na ce ka yadda da maganganun magabata, ka ce eh.
100%.
Baka yadda da Muhammad Nasir Albani ba ne?
Salaf na yadda da su.
Shi Nasiruddin Albani baka yadda da shi ba?
Salaf da duk wanda zai faɗi gaskiya, har kai na yadda da kai.
To alhamdulillah, to saurara ka ji.
Amma dai ina so kawo mun na salaf.
Saurara ka ji. Ka saurara ka ji. Idan ka ji wannan din, sai ka ji na salaf din. A cikin littafin Fitnatut Takfir ta iya yiwuwa ka tarar da maganganunka wanda za ka yi, tunda ka ce har ni ma idan na faɗi gaskiya za ka yi da, to fa lillahi alhamdu. Ku saurara. Ya ce lil hukumi bi takfiril muslim sharɗani. Hukunci na a kafirta musulmi kafin a kafirta shi akwai sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ay yaquma dalil ala anna hadha shay mimma yakfur. Sai an samu dalili sarihi Wanda ke tabbatar da wannan abun kafirci ne kafin tukunna a kafirta shi. Kaji ɗaya? Na biyu, intibaqul hukum ala man fa'ala dhalik, a gabatar da hukuncin akan wanda ya aikata wannan, bi haisu a gabatar. Intibaq yana iya ɗaukar ma'anar takdima kalmar Larabci, ko baka sani ba? Okay, to bi haisu yakunu aliman, ta hanyar da shi wannan mutumin zai zamo yana da masaniya akan abin da yake kai, bizalika, akan wannan, qasidan lahu, yana mai nufin akan kafircin zai yi. Sai an samu wannan. Fa in kana jahilan, idan shi jahili ne, lam yakfur bidhalik, ba a kafirta shi a ce masa shi kafiri ne, saboda yanzu yana nan ne a babin tukunna sai ka tsayar masa da hujja, ka cire masa jahilcin. Kuma wannan abun, 'yan Najeriya nawa ka karantar da su, nawa ka ɗaura su suka fahimci wannan democracy? A'a, bayani nake tambayan ka kai, ba ruwanka da magana na, ba ruwanka da magana ne, ka tsaya ka saurara. Wannan dalilin shine dalilin da yasa 'yan Najeriya, yaushe malamai suka tashi suka shiga lungu, suka shiga saƙo, suka karantar da mutane, suka fahimtar da su akan cewa lalle demokrasin nan in ka kudurce ta a zuciyarka, ka sanya ta kana mai imani da ita, ka zama kafiri? Yaushe aka yi wannan karatun? Mutane sun fahimta? Kuma ka tambayi 'yan Najeriya yanzu, duk wanda yake nan ake gabatar da demokrasin, a kawo masa kuɗin kamfen ya je, a kawo poster haramun ne amma ya karɓa ya je manna, shin ya yi itikadi a zuciyarsa tafi Qur'ani, tafi hadisi, yana mai imani da haka, ya yi yarda da haka? Wannan tambayi ka taɓa wa 'yan Najeriya kafin ka musu idalakin wannan suna, wannan kafircin? To wannan dalilin ya saka ba za a kafirta mutum ba. Wannan kenan akan wannan babin kenan, wannan batu akan as-salaf. Sannan bari yi ishara.